Magana da Galadiman Guragu na jihar Lagos, Sarki Abubakar daga nan Lagos Island.
You are speaking with Galadiman Guragu, Sarki Abubakar, Lagos Island.
To, na farko dai ina so in ja hankalin gwamnatin jihohi da kuma na tarayya akan maganar nakasassu.
Well, first of all, I would like to call the attention of all state government across the country and the federal government concerning person living with disability.
Kiyasin da muke da shi a Najeriya a nakasassu miliyan 25. Amma a duk lokacin da wani abu zai taso irin wannan, ba za ka ji ana magana akan nakasassu ba. Mun ji ana raba kuɗi, ba a yi maganar nakasassu ba.
We have about 25 million Nigerian citizens living with disability, but it is very sad that whenever the government want to talk about palliative, they don't remember person living with disability, talk less of face mask, sanitizer, and so on.
Mun ji ana raba abinci, ba a yi maganar nakasassu ba. Balle abin toshe baki, balle abin wanke hannu. Eh, an tilasta mutane su je su zauna gida, wasu gashi nan sun samu matsala tun ta dalilin wannan abu. Saboda haka muna kira ga gwamnati da ta duba ɓangaren nakasassu, ta yi adalci a kai.
And now, a lot of my people have developed serious health problems because of the negligence of government towards my people.
Eh, gaskiya ne, ina da masaniyan wannan saboda ina ɗaya daga cikin masu tuka keke napep, sannan kuma ni ma shugaba ne na ɓangaren masu tuka keke napep. A yanzu haka ma zancen da nake maka, gwamnatin jihar Lagos tare da kwamishinan 'yan sanda na jihar Lagos sun riƙe mana keke Marwa guda shida.
So therefore, I am calling the attention of state and federal government to look into the plight of person living with disability in this trial time.
Eh, gaskiya ne, ina da masaniyan wannan saboda ina ɗaya daga cikin masu tuka keke napep, sannan kuma ni ma shugaba ne na ɓangaren masu tuka keke napep.
I am among Keke Napep operators as well as the leader of the group.
A yanzu haka ma zancen da nake maka, gwamnatin jihar Lagos tare da kwamishinan 'yan sanda na jihar Lagos sun riƙe mana keke Marwa guda shida suna hannunsu tun wannan ranar da doka ta fara aiki.
As I am talking to you now, Lagos State Government and the Commissioner of Police join hands and impound six of our keke. And I am also calling the Lagos State Government to release them for us as well as compensate us, because Lagos State Government action to the disabled people is illegal and unacceptable.
Saboda haka ina kira da gwamnatin jihar Lagos da ta sakar mana da waɗannan abubuwa ba tare da wasu sharaɗai ba, sannan kuma ta biya diyyar waɗannan keke napep na nakasassu da aka riƙe. Aka tsare su ba bisa ka'ida ba, domin doka kundin tsarin mulki na jihar Lagos, akwai doka ta 2008 wadda ta ba da dama ga nakasashe in dai a nan Lagos yake ya mallaki abin hawa kowane iri ne ya yi amfani da shi a jihar Lagos ba tare da an takura.
The Lagos State Act 2008 say physically challenged person can own any mobility or transport to move around Lagos freely like anyone else.